الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata, muna 25 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 25 ga watan uku shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a cikin waɗannan kwanaki masu albarka na Ramadan, domin neman lada da neman albarka ta Alƙur'ani da kuma neman sanin abin da ayoyin suka ƙunsa na ma'ana, da roƙon Allah ya azurta mu da aiki da abin da muke karantawa. Idan ba ku manta ba, muna ƙarshe-ƙarshen Suratul Kahfi. A jiya mun tsaya kan aya ta 99, yau za mu ɗora kan aya ta 100. Oh? Na'am, aran ma mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا. الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا.
Na'am.
أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا.
Na'am, Allah malaukaki ya ce wa aradna jahannama yawma idhin lil kafirina arda. A wannan rana za mu bijiro da jahannama ga kafirai bijirowa. Alladhina kanat a'yunuhum fi ghida'in an dhikri. Waɗannan da idanunsu suka kasance fi gida'in a cikin wani rufi an zikiri game da ambatona. Ana ba sa ambatona ko ba sa ganin ambatona idan an faɗe shi. Wa kanu sun kasance la yastadi'una sam'a, ba sa jin duk wani zance na gaskiya, ba sa jin shi. Afahasibal ladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Shin yanzu waɗannan da suka kafirta suna tsammanin su riƙi bayina a matsayin ababen bauta ko majibinta min duni ba ni ba? Suna tsammanin abin da suka shi ne daidai? Inna atadna jahannama lil kafirina nuzula.
Lallai mu mun tattali, mun tanadi wutar jahannama ga kafirai ta zama masauki. Allah ka tsare mu. A ɗora bayani ne jiya in ba ku manta ba, mun gangaro ƙarshen ƙissar Zulƙarnaini, abin da ya gina na wannan katanga tsakanin su Ya'juj wa Ma'juj, to ya ce za ta ci gaba har lokacin da kuma Ubangiji alƙawarinsa ya zo na bayyana alamomin tashin ƙiyama. Kamin ƙiyama ta tsaya wasu alamomi za su bayyana, to daga ciki shine ko dai rushewa wannan katanga ko kuma hudata lokacin da su Ya'juj wa Ma'juj za su shigo, zo su haɗu da sauran mutane su ci gaba da ɓannar da suke yi. Wannan alama ce ta kusantowar tashin ƙiyama. To bayan alamomin tashin ƙiyama sun faru manya-manya, to sai kuma a busa ƙaho, ma'ana busawa ta farko wacce duk rawuka za su mutu. Shine Allah Maɗaukaki yake cewa wa nufikha fi suri fa jama'nahum jam'a, sai mu yi busa a ƙaho, sai mu tattara su tattarawa gaba ɗayan halittu, na farko da na ƙarshe, tun farkon halitta Annabi Adam har zuwa lokacin da duniya za ta tashi. Bayan an mutu kuma duk a tattaro wanda suka daɗe da mutuwa da wanda sai da aka yi busan suka mutu, to duk za a tattaro su a wannan farfajiya ta tashin ƙiyama, wanda wasu wuraren an yi bayanin su bayani mai yawa. To shine inda aya jiya shine wa aralna jahannama yawma idhil lil kafirina arda. A wannan rana ta ƙiyama za mu bijiro masu kafirai da wutar jahannama bijirowa. Abinda ake nufi a wannan lokaci, Ubangiji kamar da Ibn Kasir ya ce, Allah na ba mu labari game da abin da zai aikata ma kafirai ranar ƙiyama. Allah zai bijiro masu da jahannama, wato ya buruzuha lahum wa yadhharuha liyaraw ma fiha min al'azabi wan nakal qabla dukhuliha. Za a bijiro masu da wutar da za su je su shige ta, su ga duk abin da ke cikinta na azaba, domin su fara hangen azaba da za su shiga da raɗaɗi da bala'i kafin su shige ta. Saboda me za a yi musu wannan? Liyakuna zalika ablaghu fi ta'jilil hammi wal huzni lahum. Wannan dan a kai matuƙa wajen gaggauta cusa masu baƙin ciki a cikin zukatansu da rawukansu gabanin su je su shige ta. Ka san bala'i ne ka ga wani abu na bala'i gashi nan gabanka, kuma ka san nan za ka dosa, to a fara nuna maka shi kan ka shiga, shi ma wani bala'i ne. To ‘yan wuta abin da za a fara masu kenan, sai an fara masu fito masu da wuta su ganta ga sunan, ga ta nan ƙarara gabansu, su ganta ba makawa, kuma su tabbata aukawa za su yi a cikinta. Wai shi yasa bayan mun karanta hadisin nan ma Ibn Kasir ya maimaita shi, hadisin Muslim, hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, cewa za a zo da jahannama tuqadu yawmal qiyama bi 70,000 zimamin ma'a kulli zimamin 70,000 malakin yajrunaha. Za a zo da wuta da linzamin, wato wasu igwai da suke riƙe da ita kenan. Kowane linzami ɗaya akwai mala'ika alfa, aka ce 70,000 mala'ika ko 70,000, 70,000, mala'ika 70,000 a kan kowane wato ainihin linzami ɗaya, kuma linzamai nata guda 70,000. To kan kowane kuma akwai 70,000. Shine malamai suke ce wajen mala'ika 200,000 kenan da 342. Mala'ikun da suke da wutar da za a zo da ita gaban kafirai su ganta tana rugugi, tana ihu, tana fito na azaba kawai. Su ganta ƙararraga ta nan, sannan su tabbatar za su shige ta. To shine sai aka faɗi dalilin da me yasa za a yi musu wannan. Allah ya ce allazina kana a'yunuhum fi gida'in an zikiri.
Su waɗannan dalilin da yasa za a zo da wannan wuta su ganta, saboda a nan duniya sun makance game da ambatona. A ayunuhum fi gida'in, idanunsu suna cikin wani marfi, wani rufi, an zikiri game da ambatona. Ambaton Allah shine shari'ar Allah. Ƙur'anin nan gaba ɗaya ambaton Allah ne. Da inda Allah ya ce a yi, a bari, sunan shi ambaton Allah. To su kafirai sun bijire ma wannan, sun makance idan su bai gani, haka nan kuma idan abin da kunne ne zai ji, kunnuwansu ba sa ji. Bayan mun wannan bayanin, Ibn Kasir ne yake cewa taghafalu wa ta'amu wa tasamu an qabulil huda wa ittiba'il haqq. Sun gafala, wato taghafalu abin da zaka da gangan kenan. Da gangan sun ƙi su ji ambatan Allah a nan duniya, da gangan sun makance ma ambatan Allah, da gangan sun kurince ma ambatan Allah. Kuma ku kalli kafirai yanzu, ina ta jaddada mana kullum kafirai na wannan zamanin, duban da ayoyi na da can da ake faɗi cikin Ƙur'ani, sama, ƙasa, rana, wata, hudowarta, faɗuwarta, dare, yini, ba su ne ayoyi ba wanda suke tabbatar maka akwai Allah. To banda su akwai ƙarin wasu ayoyin yanzu na zamani da wannan fasaha da kimiyya ta kawo za ta sa ka ƙara sanin Allah shine Allah. Kuma duk ilimin da ake taƙama da shi, Allah ne ba da ilimin, kuma ɗan tsakurowa yi, kamar yadda muka ji a baya, in aka haɗa ilimin Khadir alaihi salam da ilimin Musa alaihi salam da ilimin halittu kakaf, in aka gwada shi da ilimin Allah, kamar ruwan teku ne da tsuntsu ya zo ya ɗan tsakura da bakinsa ya sha. Me ya taɓa na ruwan? Teku ta san ya ɗiba? To haka wannan ilimi da Allah yake ba wanda yake ba a yau, duk yana ƙara sa a san Allah shine Allah. To amma duk sai suke gafala, su ƙi yadda su san Allah, su ƙi yadda su san ayoyin Allah, su ƙi yadda su imani da Allah, su ƙi yadda su imani da manzo, su ƙi yadda su imani da Ƙur'anin nan. Wannan dalili da ya sa shi ne a nan wurin ya sa za a fara masu wannan uquba. Kafin a saka su wuta ta jahannama, sai an zo da ita da mala'iku, tana jan su suna janta, tana rugugi tana ruri, a nuna masu ga ta nan su tabbata annahum ko muwaqi'uha, tabbas za su shige ta, ba makawa, ba inda za su gudu, ba maguda, ba matsera, ba inda su ce a bar su su dawo duniya su gyara aikin da suke, a ce ƙarya suke yi, in ma sun dawo haka za su yi. To kaga dalilin da yasa kenan a nan sun makance ma ayoyin Allah, sun bijire masu, sun ƙi jin su da gangan, to shi yasa za a yi masu waccan azaba ta farko. Wa kanu la yastadi'una sam'an, sun kasance ba sa da ikon su ji wani abu na gaskiya. In dai magana ne na surutun duniyan nan da hayaniyarta, kunnen su zai jiye masu. Idan abin da ido ne zai gani na hayaniyar duniyan nan da wannan fasaha da me, duk idon su zai hango masu. Amma game da ayoyin Allah, da yadda da Allah, da yadda da Ƙur'anin da ya saukar, da manzon da ya aiko, nan kam sun bijire sun ƙi. To shi yasa za a bijiro musu da jahannama ƙarara suna ganinta. Allah ya ce, wato a wata ayar, abin da yasa za a yi musu wannan, wa man ya'shu an dhikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarin. Wato duk wanda ya bijire ma ambatan Allah, ya kangare ma ambatan Allah, shine ambatan mai rahama, domin Allah shine ar-rahman. Allah ya ce nuqayyid lahu shaytanan, za mu sanya masa shayɗan ya zama fa huwa lahu qarinun, ya zama abokin zama da shi. Duk wanda ya bijire ma ambatan Allah, ku kalle shi da kyau, ba za ku ga wai ya zauna ya shiru baya wasu abubuwan ba. Indai kana neman gwanayen majiya kaɗe-kaɗe da raye-raye da bushe-bushe da abubuwa na fasikanci da fasadi, to wanda suka bijire ma ambatan Allah ne. Da wahala ka ji an ce ma wannan harkokin da yake ya bar Allah ya bar manzo, Kuma ya zauna ya shiru, baya wancan ɓangaren na kaɗe-kaɗe da bushe-bushe da raye-raye da abubuwa na ɓarna. To duk wanda ya bijire ma ambaton Allah, to kuma za a sallada shaiɗan a kan shi. Yasa yanzu za ka yi ta gani duk wannan 'yan abubuwa da ake na fina-finai da nuna tsiraici da fasadi da ɓanna, ba za ka taɓa ji an ce maka ga wani ɗan fim ne, ɗan ƙwallo ya haddace maka Ƙur'ani ba, ya haddace maka hadisan manzo, yana sahun gaba ana sallah da shi. A'a, sannan kuma ya shahara da waɗancan abubuwa, ba ƙwallo ta motsa jiki ba wacce za ka fita bayan sallah asuba ka je ka yi zuwa 8 ka gama ka tafi aikinka, wannan motsa jiki ne. Ka yi sallar lasar cikin jama'a, ka fita ka je awa 1 zuwa 5, 5:30 ka gama, ka je ka wanke jikinka a yi sallar magariba da kai cikin, ba irin wannan ba. Ƙwallo da ya mai da ita ƙwallo irin ta yau ta duniya, wacce ba a ware sallar magariba da isha, sallolin nan biyar ba su da lokacinsu. Yau ƙwallon duniya a dukkan awoyi 24 hours buga su ake. In kuma ba haka ba ne, don Allah ku gaya ma. Ƙwallo na duniya da ake sa musu time na buga su, kun taɓa ji an ware musu lokacin sallah? Ma'ana kasi clashin da lokacin sallah? Ba ruwansu da sallah, ba ta cikin tsarinsu, ba ta cikin wato abin da suke tunani sallah. Haka azumin nan, haka duk wani aiki na ibada, ba ruwan ɗan ƙwallo da ita. To ya za a yi tunda sun bijire ma ambatan mai rahama, to ko sai a sallada shaiɗan a kansu. Sa ka ga mutum ya zama shirgege, ya zama timeme. Yanzu ga dukiya da ake baje ma harkar ƙwallo, harkokin wasanni, gwamnati ta bayar, ƙungiyoyi na kafirai na duniya su bayar, duka na a tallafa mu wannan, duk taimakawa shaiɗan ne. Allah ka tsare mu. Shi yasa sai Allah ya ce afa hasibal ladhina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Wannan wata magana ce daban. Shin yanzu waɗannan da suka kafirta, sannan suka riƙi bayina auliya'a majibinta ko ababen bauta ko masu taimako min duni ba ni ba, suna tsammanin cewa abin da suka yi shine daidai, shine afa hasibal ladina kafaru an yattakhidhu ibadi min duni awliya. Shin yanzu waɗannan suka kafirta, kaga kenan riƙan wani ba Allah ba abin bauta ko majibinci ko wani wanda zai taimaka maka abin da ba mai taimakon sai Allah, wannan kai tsaye kafirci ne. Dan masu yin haka Allah kira su ma kafirai. Afa hasibal ladina kafaru an yattakhidhu ko ibadi min duni awliya, su riƙi bayina, bayan Allah, mala'iku bayan Allah ne, annabawa bayan Allah ne, salihai bayan Allah ne, waliyai bayan Allah ne. Duk wanda za ka riƙa waɗannan kaga makusantan Allah ne, ko su ka riƙa ka bar Allah sunanka mushriki, Allah ka tsare. To balle wanda zai riƙi dutse ko wata mararraba ko wata bishiya ko wani aljani, shaiɗani ko waye, dukkansu shin wanda suke zaton waɗannan kafirai da suke riƙa waɗannan a matsayin ababen bauta ko majibinta ba ni ba, suna tsammanin sun yi daidai kenan. To in ko haka ne, ba su bari ba, ba su tuba ba kan mutuwa, inna atadana jahannama lil kafirina nuzula. Lallai mu mun tanadi jahannama ta kasance ga kafirai masauki, ko ta zama masauki ga kafirai. To kaga duk wanda za a ce jahannama ce masaukinsa, kun san masauki wurin zama kenan, shine masauki da larabci, shine nuzul. Wannan saboda sun riki waɗancan waliyai majibinta, shi Allah ba a tara shi da kowa, ba a bauta mai tare da wani, ko dai ka bauta mai shi kaɗai, ko ka bauta mai da wani ba zai karɓa ba, ko ka bauta ma wani can dama ba ruwan shi da wani. Abinda Allah ke so ka bauta mai shi kaɗai, abinda ya shafi harkar bauta, kar ka haɗa shi da kowa. Wannan kuma da za ka haɗa shi da shi komai matsayinsa a wurinsa. Mala'iku makusantan Allah ne, annabawa makusantan Allah ne, amma ba za ka riƙe su ababen bauta ka ce ai suna kusa da Allah, za su ainihin kama maka ƙafa, za su wuce maka gaba zuwa wurin Ubangiji. A'a, Allah kaɗai ake bauta ma. Duk ko wanda ya haka ya mutu, to lallai Allah ya ce masu wannan an tanadan masu wutar jahannama ta zama ita ce masauki, kamar yadda Allah ya ce kalla sayakfuruna bi ibadatihim Wa yakununa alaihim didda, su waɗannan da kuke riƙa ɗin ba Allah ba, duk wani wanda yake riƙar wani ba Allah ba, mala'iku ne, kamar abin da mushrikai da suke bauta ma mala'iku su yayin Allah ne, masu bauta ma ainihin Isa alaihi salam su ce shi ma ɗan Allah ne, duk waɗannan ba ruwansu da abin da ake masu, to balle kai har shaiɗan da zai ce ya barranta da abin da ake mashi. Na kira Allah ya muku alƙawari na gaskiya kuka saba mai, na muku alƙawari na ƙarya kuka biyo ni, to ni ma yau na barranta ba ni ba ku. Ashe kaga ɗan uwa kai ma kanka faɗa tun yanzu. Duk wani alamu alamun shirka ka tattara shi ka watsar, ka riƙe Allah kaɗai, shine mafita, shine matsera, dan in ba haka ba wanda duk kake bin gobe kiyama ta kan shi yake yi. Wa yakununa alaihim didda, za su zama kishiyoyinsu, ba su ba su, domin shi Allah zai, wanda aka bauta musu ba da yadda su ba, Allah zai kuɓutar da su, irin su Annabi Isa alaihi salam. Duk wasa da aka bauta musu ba izinin su, za a titse su, ku kuka ce ai muku bauta, a bauta man tare da ku, ce a'a, subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka. Shikenan a kuɓutar da su, su kuma wanda suke bauta a je a kai su wuta. Wanda shi kuma da kanshi ya nemi a bauta mashi, shi ya shimfiɗa alamomin yadda za a yi ta mai abubuwa na bauta tun yana da rai, aka yi ta mashi yana jin daɗi, wannan za a kira shi gobe kiyama, da shi da wanda suka bauta ɗin duk a tsiye su, kuma ƙarshe gaba ɗaya a kai su wuta da shi da su ɗin, saboda sun bauta mai bisa yadda shi ya zama ɗagutu, su kuma sun zama masu bautar ɗagutu. Allah ka tsare mu. Me Allah ya ce?
قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا.
Na'am.
أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فهبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا. ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, Qul hal nunabbi'ukum bil aksarina amala, ka ce, shin bana ba ku labari, ba zan labarta maku da mafiya hasara ayyuka ba? A nan duniya suna tsammanin sun yi abin gari, gobe kiyama zero, ba komai. To bana ba ku labarin waɗannan ba dan kar ku shiga cikin sahunsu. Allazina dhalla sa'yuhum fil hayati dunya, su ne wanda aikinsu ya ɓata ko ya lalace a rayuwarsu ta duniya. Wahum yuhsinuna wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a, alhali su suna tsammanin, suna zaton sun kyautata aiki kyautatawa a rayuwarsu ta duniya a zatansu, amma ina aiki suka yi lalataccen aiki. Ula'ika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i, waɗannan su ne waɗanda suka kafirce ma ayoyin Ubangijinsu kuma suka kafirce ma haɗuwa da Ubangijinsu. Fa habitat a'maluhum, sai ayyukansu suka ɓaci suka lalace. Fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar masu da wani ma'auni ba ranar ƙiyama, ballantana ma a ce za a auna aikinsu. Zalika jaza'uhum jahannamu bima kafaru. Zalika wancananka da suka yi na aiki lalatacce da abin da suke na ba daidai ba, jaza'uhum jahannam bima kafaru, sakamakon su ita ce wutar jahannama, bima kafaru, saboda abin da suke na kafirci, wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, kuma suka riƙe ayoyina da manzannina ababan izgili. To Ibn Kasir waccan aya ta ɗazu da ya gama sai ya ce wa lihadha akhbara Allah ta'ala annahu qad a'adda lahum jahannama yawmal qiyamati manzilan. Wancan abin da suka yi, sun riƙe wani abin bauta ba Allah ba, To shi yasa sai aka tanadan masu mazauni na jahannama gobe kiyama. Wannan sai Allah ya ce ƙulka ce hal nunabbi'ukum, shin na ba ku labari ko ba na labarta maku ba, bil akhsarina a'mala, da mafiya hasaran aiki. Ya za mu gane yanzu an wani abin da ake so a nuna mana, ya kuma ya kamata ka natsu dan ka gane, domin duk shi Ƙur'ani bayanin da yake kullum ana haskawa ne, ga muminai, ga siffofinsu, ga aikinsu, ga sakamakonsu. Sannan ga kafirai, ga aikinsu, ga siffofinsu, ga sakamakonsu. Ga munafukai, ga aikinsu, ga sakamakonsu duk. Ko? To kai kuma sai ka tsaya tsanka kalla kai a ina kake. Muminai ka siffanta da siffofinsu, to sai ka gode ma Allah, sai ka dage ka tsara wannan siffa ɗin. Irin aikinsu kake, sai ka gode ma Allah ka ci gaba dai. An fahimta? Sakamako kenan kuma za a jira ko? Ko kuwa a'a, irin siffofin kafirai ne tare da kai, irin aikinsu kake yi, ko na munafukai, ko irin ayyukansu, to maza maza sai ka tuba, ka dawo hanya. A yanzu kake da dama da opportunity da komai na ka gyara. Ba irin jiya abin da muka ji ba, cewa ga abu sun gani kuma babu kawai wannan kamar aya da muka karanto yanzu nan ma. Za a bijiro da wuta kuma sai sun shige tan kuma za su shige tan ba, to wannan lokacin tuba bai da amfani, nadama ba ta da amfani, yanzu ne za ka yi nadama. To a nan yanzu da aka ce za a yi bayani, Allah da kanshi yake cewa shin na ba bana labarta maku da wanda suke al'aksari na amalan ba, wanda ayyukansu yake lalatacce, sun yi hasara ayyukansu. Ko a duniyan nan ba mu san hasara. Mecece hasara? Kana da 10,000 ka zuba ta a jari miliyan 10, maimakon riba ta zama miliyan 11, kila sai ta dawo nawa? 9. Hasara kayi ɗaya kenan. To balle a ce miliyan 10 duk ta rushe babu ita, ka tashi ba komai. Ina jin za a yi ta maka jaje ko? Ka yi hasara, ka yi hasara kenan, hasara abin ya lalace ya rushe. To su ne nan za a nuna mana wanda suke aiki, aikin su lalatacce ne, hasara ne, ba su da komai na lada. Sai mu saurara mu ji. Sai Allah ya ce allazina dhalla sa'ayuhum fil hayati dunya, su ne wanda sa'ayi, as-sa'yu shine al'amali kenan, aikin su a nan duniya dhalla, ya lalace, tozarta, ya ɓalɓance, an gane, fil hayati duniya, a rayuwar duniya suna ta ayyuka tuƙuru ga sunan da wahala, kamar da zaka ga kafirai, gan suna da tausayi wasu ko? A gansu an tauko ƙungiya ta taimakon gajiyayyu, masu yoyon fitsari, masu kaza kaza, duk suna ta yi da gaske fa, wai su tausayi suke ji. Ka ji ƙungiyar Bill Gates ko yake ko ta taimakon suwaye suwaye duk, amma inda yana nan a Bill Gates ɗin shi bai musulunta ba, to zai shiga ne ƙarƙashin wannan bayani. Yana tsammanin ya yi aiki na agaji, na taimako, duka wannan ƙungiyoyin na kafirai da ake biliyoyin daloli da ake fitarwa a taimaka ma gajiyayyu, marayu, a taimaka ma marasa ƙarfi, a taimaka ma ilimi, duk a kashe wannan abubuwa ɗin. To zalla sa'ihum fil hayati duniya, a nan rayuwar duniya aikin nan nasu ɓatacce ne, saboda bai da asalin da zai zama ingantacce. Me asali? Imani. Duk wani aiki da mai aiki zai yi a bashi lada sai ya yi shi ƙarƙashin imani da Allah. In ba imani da Allah, zalla sa'yu, sa'ayinsa ya ɓata, babu kawai. In wani abu ne na duniya Allah ya masa shi kenan, amma me gobe kiyama bai da komai. Shine ƙarshen da aka ce wala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazanan wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Haka Allah ya ce duk abin da suka aikata na aiki, kafirai kenan, tunda ba su da imani, za mu gabace shi gobe kiyama mai da shi ƙura kawai. Ƙura, ka san dai ƙura za ta zo a ɗora ta kan ma'auni a auna ta a ga nauyinta? Babu. To haka nan aikin duk wanda bai kyautata aikinsa da ƙarƙashin imani ba, bai imani ba, to babu.
Shi yasa Allah ya ce wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Su suna tsammanin sun kyautata aiki, sun yi abin gari. Kaga an taso bature daga America, daga ina, da ƙungiyar shi NGOs ɗinsa, ya zo zai tallafa, zai wa duk na tausayi, a je asibiti marasa lafiya duk a kula da su, a ba su magani, a komai, aikin tausayi ne. Amma tun da ba musulmi ba ne, babu imani tare da shi, wallahi bai da lada ko na kwabo gobe kiyama. Domin ga abin da Allah ne ya ce, me yasa? Ula'ika allazina kafaru bi ayati rabbihim wa liqa'i. Su sun kafirce ma ayoyin Allah. Wannan kafiran sun yarda da Allah ne? Sun yarda da ayoyin Allah? In sun ce maka sun yarda da Allah, ayoyinsa sun yarda daga cikin ayoyin Allah Qur'ani nan da ke gabanmu. Sun yarda da shi? Sun yarda da Qur'ani ba. Sannan wa liqa'ihi, ba su yarda da tashin kiyama ba, za a je a haɗu da Ubangiji. To duk abin da za su yi na tausayi da sukan yi, a tada jirgi kago lokacin sanyi da barguna da waye, a tafi a kai ma 'yan gudun hijira, a yi masu tanti, a yi komai, a kawo masu abinci, wai dai a matsayin tausayi. Babu, sun gama iya nan shi kenan da sakamako na duniya a ba su. Amma a lahira ba su da komai, domin Allah ce fa habitat a'maluhum, ayyukansu ya ɓaci. Kamar ka zo ne ka ce za ka yi gini akan da tubalin toka a wurin tokar, ginin zai ginu? To kaga kai musulmi sai ka gode ma Allah da Allah ya ka musulmi mai imani. In kai duk aikinka kana sadaka ka ɗauka ka bayar don Allah, to lada na nan wurin Allah. Za ka sami ladanka gobe kiyama. Duk abin da kai, azumin nan da muke yi, muna fata Allah ya karɓa mana, ba yunwar banza muke sha ba. Sallolin nan da muke, sadakoki, karatun nan duka muna fata a ɗora mana shi a mizani, ya nauye mizanin mu gobe kiyama. Amma su sai Allah ya ce fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, ba za mu tsayar masu da ma'auni ba gobe kiyama, ko kaɗan ba za a auna aikinsu ba, saboda aikin sunan shi lalatacce. To kaga ashe ɗan uwa ya kamata ka gane ni'imar da Allah ya maka. Yau ka kalli kafiran duniya, an ba su duniya, an ba su mulki, an ba su siyasa duniya, za su kwaso su yi abin da suka ga dama a duniyan nan da kuɗinsu da mulkinsu, dai inda ba su da imani aikin banza suke. Kai da kake fama da ƙaƙanikayin ana suna maka uquba suna waye, ɗan abin da kake taɓukawan za a zo da ma'auni a auna. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ishatin radiya. Wanda ma'aunin shi da aka auna ya nauyi jingim, aka ce yana cikin rayuwar dadda, fa huwa fi ishatin radiya. Ko haka aka ce fa ummuhu abin da menene? Fa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Wanda kuma ma'auninsa ya shafal na ladan ba komai sai na zunubi ya rinjaya, shi kuma aka ce me hawiya ce uwarsa, ita za ta rungume shi. To kaga ashe mu za a auna ayyukanmu, tunda muna da asalin abin da zai sa a auna ɗin shine imani. To sai mu gode ma Allah, mu ta ayyuka tuƙuru wanda za mu dace. Amma kafirai su kan ba su da komai. A wata Allah caye wato ainihin wujuhun yawma idhin khashi'a amilatun nasiba ko tasla naran hamiya. Cikin surar Gashiya, wasu fuskoki ranar kiyama suna cikin wato khashi'a amilatun nasiba, suna cikin tsoro da firgici. Amilatun nasiba, sun yi aiki na wahala a nan duniya. Kaga arniya ranar Lahadi ta fito ita da gaske da ‘yan ‘ya'yanta ta taso wai za a tafi coci. Musamman arnanmu na kudun nan kan suna koyi da musulmi, wai da musulmi ake tafiya juma'a, ake tafiya masallaci, ta ma haka za ka ga ta taso ‘yan ‘ya'yanta za ta coci, wai tsammani take lada za ta samu. Ta tasa ‘yan ‘ya'yan a tafi coci a yi ta abin nan. Amilatun nasiba kenan. Ta shan wahalar tsiya, a je a yi ta ihu a cocin, ai a gama ta sha yunwa ta dawo gida, tana tsammanin ta je ta ba da kuɗi nata sadaka kenan ga fasto. Duk a yi a gama, yau Lahadi ta dawo a ta yi. In ba ta tuba ta bari ba ta dawo musulunci, amilatun nasiba. Wahalar banza take sha, babu lada, saboda Allah ya ce tasla naran hamiya, za su shiga wuta mai ƙuna gobe kiyama, Allah ya tsare mu. Wata Allah ce wallazina kafaru A'maluhum kasarabin biqi'atin yasabuhu dhama'anu ma'a hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'a. Waɗanda suka kafirta ayyukansu kamar ƙawalwalniya ne. An san ƙawalwalniya ko? Ita ce za ka hanga lokacin rani can ka je kana kan kwalta, can za ka hangi gaba kamar ruwa ne kwance. Amma in ka zo wurin ruwa ne? Ba komai, kawai rana ce ta je ta daki kwalta ɗin sai kake ganin wani walwal kamar ruwa, ba komai. Haka Allah ya wasafa aikin kafirai da suke yi. Duk wani aiki da kake tsammanin za a ba su lada, kaji an ce ma arna ya yi ƙungiya tashi ta scholarship, ya ba arnan ya ba musulmi, ya waye, duk wai ƙungiyoyi ne suna tsammanin ko lada za su samu. Allah ya ce ina za su same su ne, ya sabuhu zam'anu ma'a, wanda ke jin kishi ya ga waccan ƙwalwal ne ya zai maza ya tafi don ya sha ruwa, amma me zai faru? Hatta idza ja'ahu, har in ya je wurin, lam yajidhu shay'a, ba abin da zai samu, ba ruwan sai fankon wuri kawai. To haka duk kafiran nan abin da suke a duniyan nan, su kashe maɗuɗin kuɗi su ware don taimakon inda suka haɗa bala'i na yaƙi ko na tsiyatakunsu ko na waye, daga baya kuma sai su dawo su ce wai za su zo su gyara. Ba kwanan nan aka ce Trump ya ce zai wai sake gina ina ne, waye waye, duk aka suke. Ya sun haɗa yaƙin tukun an kakkashe abin da aka kashe, sai kuma su ce wai za su zo su gyara. To me yasa da can suka sababa abin? Su ƙyale mana a zauna lafiya, kar su sababa fitinar da yaƙin. Wannan abin da suke za su gamu da abin da za su gamu da shi gobe kiyama. Duk abin da suke aikatawa ɗin nan, aikin nan nasu, wannan aikin da aka ce allazina dhalla sa'ihum fil hayati dunya, wanda aikin su a nan duniya ya ɓalɓalce ya lalace, dhalla ya ɓata, babu shi. Kai kake ganin suna yi har ka suke burge ka, amma tun da ba su da imani, wallahi aikin su ya zama lalatacce, domin amalu a amalan baɗilatan ala ghairi shari'atin mashru'atin mardiyatin maqbulatin. Ayyuka ne ɓatattu, ba akan shari'a aka yi su ba, ba yarda ne wurin Allah ba, kuma Allah ba zai karɓe su ba. Duk abin da aka yi shi ba Allah, to ba ruwan Allah da wannan abin. Eh, sannan za su yi ta zaton a ƙudurinsu su sun yi wani abu karɓaɓɓe. Eh, suna tsammanin su yadda dune ma na Allah. Dubi fa Yahudawa, cewa suke nahnu abna'ullahi wa ahibba'u, mu ƴaƴan Allah ne, kuma wanda Allah ya fi so. Kowa ma ba kowa ba ne, su su ne, amma ba Yahude ne. Kaga wannan ba riyawa bace ta baki, su ƴaƴan Allah ne kuma su Allah ya fi so. To sai aka ce to in gaske ne, me yasa ake muku azaba tun a duniya? Azaba iri-iri an maku. Annan kuma in haka ne ku gurin mutuwa mana. A yan kasancen baka da matsala, ai sai kai burin yanzu ka tafi lahira kawai ko? Amma akwai mai gudun mutuwa irin Bayahude? Akwai mai son duniya sama da Bayahude? Ashe ƙarya ne kenan su ce su yayan Allah ne. To haka kafirai suke wanda suke irin wannan. Sai Allah ya gaya mana sakamakonsu, ya ce zalika jaza'uhum jahannam. Ba za a tsayar masu da komai ba na mizani a nan duniya, auna ai gobe kiyama auna ayyukansu, sai kuma ba ƙyale su zai haka ba, sai aka ce sakamakon su jahannama ce, wacce take ita ce tana nan, saboda bima kafaru, da abin da suke na kafirci. Sababin da yasa za a kai su wuta, sun mutu suna kafirai, sun yi aikin kafirci. Wattakhadhu ayati wa rusuli huzwa, suka riƙe ayoyina da manzannina ababen yi ma izgili. Har yau kafirai sun daina izgilanci ma musulunci? Za su yi katun na manzo saboda wulaƙanta shi. Ƙur'anin nan sai abin su ga dama na ƙoƙarin wulaƙanta shi. Izgilanci iri-iri ma musulmi ba abin da ba sa yi. In kana inda musulunci yake da ƙarfi, su ne majority, duk ba za ka san irin wannan abubuwan ba. Amma ko kudancin ƙasar nan kaɗan ziyarta wasu wuraren, ka ga yadda ake wulaƙanta musulunci da musulmi, ka ga yadda ake izgilanci. Lokacin mutanenmu da suke zuwa kuɗin nan, haka arne zai kalle shi ce kai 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 ɗan Boko Haram. Kaga izgilanci ne wannan. Me alaƙa musulmi da Boko Haram? Izgilanci iri-iri, su yi masu gori iri-iri, ba wanda ba su yi masu. Eh, kaji an ce to addinin naku yaƙi ne, kun zo wurin mu. Irin wannan izgilancin da suke yi shine suka riƙe ayoyin Allah ababen izgili.
Ga sunan wanda Allah ya samar wanda suke nuna samuwar Allah, kaɗaitakansa, wahadaniyarsa, ikonsa, duk waɗannan suna nuna samuwar Allah, halittun da muke gani. Amma suka ƙaryata su, suka riƙe su ababen izgili. Sannan manzanni ma haka, ka dubi manzo, wani irin izgilanci ne ba a yi masa ba. Yan a ce to manzancin annaba iri-iri, duk ba irin izgilancin da ba a yi masa ba. Annabi Nuhu, ka duba izgilancin da aka yi masa, aka ce annabta ta ƙi, kuma yanzu an dawo ana yin kwale-kwale, ka zama kafinta kuma yanzu. Duk ba izgilanci ba ne? Izgilanci iri-iri ba da ba a yi ma manzanni ba, amma ina, ƙarshe gaskiya ta zama tana hannunsu. Allah ka sa mu gane. Saboda haka mu tsaya mu gane Ƙur'ani, mu fahimce shi, mu yi aiki da shi, ‘yan uwa, sai mu ƙara samun natsuwa. Yanzu abin da muka keto na kwanakin nan ana karanta mana Ƙur'ani, sai ka riƙa samun imanin ka yana ƙaruwa, yakan riƙa ƙara samun wata natsuwa a zuciyarka. Abin da ya kamata kenan. Mai Allah ya ce?
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا.
Na'am.
خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Na'am.
قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, innal ladhina amanu wa amilus salihat, lalle waɗanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai, kana lahum jannatul firdausi nuzula. Lalle zai kasance su kuma suna da aljannar firdausi ta zama masauki a gare su. Kanat lahum jannatul firdausi nuzula. Aljannar firdausi za ta zama masauki gare su. Kaga Qur'ani ko karantawar shi, waɗancan gashi jahannama za ta zama masauki gare su, to su kuma wanda suka yi abu biyu za ku kiyaye: imani, aiki na ƙwarai, imani, aiki na ƙwarai. To su kuma aljannar firdausi ita ce za ta zama sauƙi gare su. Allah ya ce khalidina fiha, za su dawwama a cikinta, la yabghuna anha hiwala, ba za su nemi wani masaukin canji ba, su ce a sun gaji, kamar da a duniya ko ana wuri sai ka ji wurin diya gundare ka, kana son canji ko ka koma can ko to banda aljannar firdausi, banda aljanna, dan aljannan ya shiga kuma baya neman canji ko ina, dan ba inda yake nan. Allah ka samu aljanna. Allah ya ce qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, ka ce masu da a ce wato teku za ta zama tawada ga kalmomin Ubangiji na, lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, to wannan tekun za ta ƙare wajen rubuta kalmomin Ubangiji na, walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da za a ƙaro kwatankwacinta duk sai sun ƙare wannan tekun, kalmomin Ubangiji na ba su ƙare ba. To can mun ce wato kullum ana muƙarana, a faɗi can a faɗi can, kai kuma sai ka natsu ka ga ina kake. Can dai kafirai ga aikinsu, a kuma ba ma za a tsaye masu da wani aiki a auna ba, ba kuma yana nuna wai ba za a masu hisabi ba fa. Za a yi hisabi daban, auna aikin da aka yi daban, aikin da kai sallar ka, azumin ka, zakka, ba shi za a auna ba. To su wannan ne sadaka ka, komanka da kake za a auna. Amma hisabi, ka zalunci wane, ka cuci wane, ka ci dukiyar wane, an ci taka, an waye, wannan shine hisabi. To wannan har kafirai sai an yi, har dabbobi sai an yi, amma an gama zuwa ce to ina aiki a auna, kafiri ba za a yi ma wannan ba. Sai mumini shi kam za a auna an gama, wanda ya imani ya aiki na ƙwarai, Allah ya ce Firdausu, aljannar Firdausu za ta zama masauki gare su. Allah ka sa Firdausi ta zama masauki gare mu. Ya inganta cikin hadisi cewa ita ce mafi girman aljanna. Ita aljanna ta Firdausi ba, babu wata kamar ta. Alfirdausi rabawatul jannati wa wasaduha wa sanuha. Ita aljanna ta Firdausi ita ce wato mafi girman aljanna, kuma ita ce tsakiyar aljanna. Wani wurin aka ce ƙoramai ma na sauran aljannoni duk daga can suke kwaranyowa. Eh, haka nan daga cikin abin nan ɗinta aka ce wato an kira ta Firdausi saboda wato wuri ne na da ya shafi dausayi da kayan marmari, su inabi, bishiyoyi, tsuntsaye, duk wasu abubuwa dai na farin ciki to suna cikin Jannatul Firdaus. Abinda yau za ka gana ƙoƙarin kamanta ko in Allah ya baka kuɗi ya ka fantami wuri, ka je can kai wajen swimming, can wajen wani garden, can wajen wasu bishiyoyi, can wasu tsuntsaye na ihu suna kuka ko? Kai kuma ka zo ka sa ‘yar kujerarka kana jin kukan tsuntsayen, can ruwa yana kwaranya kana gani. Wannan duk kwatantawa ake ‘yan uwa. Wannan wurin in ba gyara kwana biyu uku sai ka ga yana neman samun matsala. In ruwan bai zuwa, ita ko na aljanna kullum yana nan yanda yake. Eh, ga wata ni'ima da tafi komai, khalidina fiha, madawwama a cikinta, kaga ba zillimi. Dan ni'imar duniya zillimi kake kar ta kuce kar ta ƙare, amma banda ni'imar aljanna. Ita khalidina fiha, a wani wurin ma ka ji an ce abadan, a ƙara ƙarfa khalidina ya isa, amma sai ka ji an ce abadan. Madawwama ne a cikinta. Allah ka saka mu. Wannan abin kwaɗayi ne da ni da ku ‘yan uwa mu tashi tuƙuru mu ga me za mu yi mu sami aljanna Ubangiji. Shikenan shine riba wannan rayuwar tamu kafin ajali ya zo mana, da ni da kai da mu da ku da su duka, me za mu yi mu sami aljanna? Saboda ana samun ta ne da sababi na aiki, amma ba wai aikin ne ke sa ka cancanta dole sai an baka ba. A'a, shi aikin sababi ne, da shi ne za a baka. Shi yasa ake cewa ku ci ku sha saboda abin da kuka aikata fil ayyamil khaliya, a kwanakin da suka shuɗe na duniya, sallar ku, azumin ku, sadakokin ku, koman ku, to sakamakon shi to gashi nan ga ni'ima nan. Ni'ima nan ta duniya ƴan uwa za ku ga irin yadda take ko? Ka duba yanzu gidan nan yau an zo ruwa na bohol yana nema a rasa shi. Yadda aka gina komai amma ga ruwa an zo ana ta fama da matsalar shi. Aljanna za ka sami wannan? Mai gida zai haɗa komai, wani lokacin wata ‘yar wuta ta ƙi shi kenan dai a sami matsala. Ba ba haka ake samu ba? Duniya ‘yan uwa ba wurin da za mu shagaltu ba ce. Wuri ne da za mu yi maza maza mu nemi wannan jannatul firdausi ɗin, kar mu yi wasa. Ita ce aljanna da annabi ya ce in za ku roƙa ku roƙe ta. In za ku roƙi aljanna to ku roƙi jannatul firdausi, dan ita ce a aljanna. Kar ka ce to ni yanzu ya za, a'a ka roƙa. Ko Bahaushe cewa zai ake yanzu za ka roƙa, ka roƙa da babban masaki. Allah ka ba mu Aljannatul Firdausi da gaskiya zuciyarka. Allah ka ba mu. Allah mai rahama ne, Allah mai baiwa ne. Kar ka yi tsammanin, ka san wani zai ce to in dai na samu, wani ne ko ya ce ni fa in dai na samu na shige. Wato wai aljanna ko ma wace iri ce in dai ya samu ya shiga to shikenan. A to ga Abubakar ma Allah ya ƙara mashi yarda, duk matsayinsa da walittaka shi an mai bushara da shi ɗan aljanna ne da komai da ayyukansa, amma yake cewa ban aminta da azabar Allah ba sai radda ƙafata ta dama ta shiga aljanna ta hagu ta biyo ta, sannan ne nake na gama tsoron azabar Allah, na daina jin tsoron azabar Allah. Amma har yanzu yana nufi yana nan bainal khawfi wa raja, tsoron azabar Allah da kuma fatan samun rahama ɗin. Haka ake so ka zama tsakiya, kana tsoron azabar Allah kai ta nisan abubuwan saƙo nashi, kana son rahamar Allah kai ta ayyuka tuƙuru na neman rahamarsa. Shi ne sai ka kai ga tudun mun tsira. Amma ka riƙa jin kai ai shi kenan ka riga ka haye, to ka haye shi kenan ba aiki kenan, shi kenan kai ka gama an baka aljanna. Kullum kai ta sa ran za ka sami aljanna, kullum ka riƙa jin tsoron azabar Allah. Allah ka sa mu dace. Aya ta gaba Allah ya ce wato khalidina fiha la yabghuna anha hiwala, ba su neman canji. Ka san ɗan adam, malaman tafsiri suka ce ɗabi'a ɗan adam yana cikin abu yau da kullum sai ya gundurai, amma banda aljanna. Shi yasa ya ka faɗi wannan la yabghuna anha hiwala. In kana cin abinci da aka ba bani Isra'ila abinci ‘yan shila su ci su sha su komai da zuma, kawai sai suka ce ya gundure su, su kawai a ba su dama su noma a abin nan su riƙa noma suna shan wahala. Haka ɗan adam yake. To sai aka nuna ita aljanna ba haka take ba. Ba yadda za a yi daɗin ta ɗan aljanna ya ce daɗin ya gundurai.
Kullum yana ci kuma yana jin daɗin, kuma daɗin na ƙaruwa. Allah ka saka mu. Qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi, dan kuma Allah ne ke so ya nuna mana girman ƙasaitar mulkinsa da ikonsa da rahamarsa da siffofinsa. Shine sai ya siffanta kalmominsa da abin da hankali zai gane yadda za ka gane. Allah yake cewa ka ce da a ce teku za ta zama tawada, duk ruwan teku, wanda ya san teku, masu bincike suna cewa teku ta fi inda ba teku yawa. Ko? Tudu ba shine inda ba teku ba, inda kuma ruwa ke teku kenan. To duk da yawanta a ce ta zama tawada, to ai ta ɗauke ta ai ta rubutu, ana rubuta kalmomin Allah da hikimar Ubangiji da ayoyinsa, ko kalmomin za su ƙare, to ruwan tekun zai ƙare. A sake samar da wata, shine Allah ya ce walau ji'ina bi mithlihi madada, ko da a ce za a ƙara samar da wata, shine a ce kai ta rubutun lana fidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, wai dan tekun nan ta ƙare wajen rubuta kalmomin Allah. Allah ya ce walau wato ba za ta ƙare ba, walau ji ina bi mithlihi madada, ko da za a zo da kwatankwacin tekun ma. A wata ayar ma Allah cewa yi walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun, da ce duk bishiyoyin da ke duniya za su zama alƙalami na rubutu, ko wal bahru yamudduhu min ba'di sab'atu abhurin, su kuma tekuna su zama bakwai, teku ba irin wannan ɗaya ba ta duniya yanzu, a sake wata, a sake har bakwai, duk su zama ruwan tawada ne. Ma na fidar kalimatullah, kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Inna Allah azizun Hakim, lalle Allah gagara ba ne, mai hikima ne. Saboda haka in ka ji wannan sai ka sauwara girman Allah da ƙudurarsa da ikonsa da ƙasaitarsa da hikimarsa da girmansa da isarsa. Aka ce kalmominsa duk wannan a rubuta ba za su ƙare ba. To sai ka duba waye kuma mai kalmomin. Wannan ya shiga cikin zuciyarka ya zauna kana ganin girman Allah, to kaga ba za ka saba mashi ba kenan. Dai rashin sanin Allah da rashin ganin girmansa shi yasa ake keta dokokinsa, ake keta shari'arsa, ake yin abin da aka ga dama a wannan duniyar. Amma duk wanda ya san Allah shine Allah, eh, wannan duniyar tashi ce, raina da naka yana hannunsa. Yanzu in ya so yanzu sai ka tafi, yanzu sai in tafi. Ah, ba haka ba ne? Duniyar gaba ɗayan ya so yanzu sai ya kau da ita. To wanda ya san wannan kaga sai ya shiga taitayinsa kenan, sai ya shiga kaffa kaffa, ba zai saba masa ba. To ina jin ayar ƙarshe sai mu barta sai gobe in Allah ya kai mu, sai ta zama watakila daga nan kuma sai mun gama surar kenan ko? Yanzu sai mu tsaya aya ta 109. Dan na ga nuna man lokaci. Abin da makaranta daidai Allah ya mana tare a alada. Abin da ne kuskure Allah ka gafarta man, Allah ka karɓa mana ayyukanmu, Allah ka karɓa mana ibadanmu, karɓa mana wannan karatu da muke, ka sa ya zama gatanmu gobe kiyama. Allah ka sa wannan azumi da muke, da tsayuwar da muke, da duk ababen da muke na ibada da sadakokinmu, Allah ka karɓa mana. Allah ka sa su zama gatanmu gobe kiyama. Allah ka ji kan magabatanmu, Allah ka ji kan mahaifanmu, Allah ka ji kan malamanmu, Allah ka ji kan ƴan uwanmu, ka ji kan dukkan musulmi gabaki ɗaya, ka gafarta musu, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Abinda Allah kake a wannan wata na rahama da gafara, Allah ka sa da mu a ciki, Allah ka sa da mu a ciki, Allah ka sa muna cikin intattu wanda ake magafara, wanda aka yanta, Allah ka sa muna ciki. Allah ka karɓa mana addu'o'inmu, buƙatunmu Allah ka fi mu sanin su, Allah ka biya mana. Matasanmu ka ba su abin yi, Allah ka shirya mana da su. Wannan ƙasa tamu Allah ka ba ta, ka ƙara mata zaman lafiya. Masu neman ta da alkhairi Allah ka danƙa alkhairin a hannunsu. Masu neman ta da sharri Allah ka yi mana maganinsu. Allah ka taimaki addininmu, ka taimaki wannan yanki namu, ka ɗaukaka shi, ka saukan mana da albarka da arziki mai albarka, arziki na halal. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.